Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Laraba, 25 ga watan Oktobar shekara 2023. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin updates. To, da farko za mu fara da labarin da gidan jaridan Coin Telegraph suka kawo, inda suka kawo labarin cewa wato fa wannan katafariyar exchange ta Coinbase ta fito wato fa ta musanta ko ta ƙaryata wannan labari na jita-jita da yake ta yawo a kafafen sada zumunta na cewa wato fa exchange ɗin za ta maida wato withdrawal limit ko kuma za ta sanya withdrawal limit a kan bitcoins, cewa wato fa maximum abin da mutum zai iya cirewa na bitcoins a cikin sati ɗaya shine wato bitcoins na dala 5,000, wadda dai sun fito sun ƙaryata wannan maganar, ba gaskiya ba ne. Sai kuma nan inda wato wannan babbar wato decentralized finance protocol da ke kan wato blockchain na Solana mai suna wato Marinade Finance, wato fa sun bayyana cewa za su dakatar da wato ba da services ko kuma za su dakatar da hulɗa na kasuwanci da mazauna ƙasar Ingila sakamakon wato matsaltsalu na wato dokoki da tsare-tsare da suke fuskanta a cikin ƙasar sakamakon sabbin dokoki. Sai kuma nan inda wato fa wannan project ɗin mai suna Cyprium, wato fa ana zargin su da rug pull, wannan abin da ake kira rug pull, ko kuma ma sun aikata, inda wato fa aka hango wato developers nasu sun saida wato token nasu wato ƙwaya wadda darajar shi ta kai Ethereum ƙwaya 700, wadda suka yi dumping nashi, wadda hakan ya jawo farashin coins ɗin ya zuba da wato sama da kaso 90. Wadda gashi nan dai inda wato CertiK, wato wannan security, wato blockchain security company ɗin na CertiK, suka bayyana a shafinsu na X, wato Twitter, wadda wato kusan a yanzu wannan scammers ɗin ko kuma developers ɗin sun gudu da sama da dala miliyan 1.300, inda wato sun yi unlocking na token nasu, inda suka je suka saida shi ko kuma wato suka zare shi suka tura shi zuwa wato wata wallet. Da wannan ne muke kira ga mutane cewa su dinga mai da hankali a kan wani irin project za su ke shiga. Sai kuma nan inda wato fa an kalli wato outflow a exchange, wato exchange manya da dama bayan motsawan farashin bitcoins da ya taɓa dala 35,000, wadda ake ta murna. Wadda dai wannan wato cire asset daga exchange a kai su wallet shi ma yana nuna wato wani bullish signing, wato yana nuna wasu alamu da indicators na cewa fa traders har yanzu wato fa suna moving na asset nasu daga exchange ne zuwa wallet, wadda yake nuna a yanzu ba su da ƙuduri, ba su da burin sai da asset nasu, wadda wannan ma yake nuna cewa lalle za a samu fa'ida sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato wannan token ɗin mai suna Mina shi kuma ya motsa da kaso 120 a rana ɗaya, wadda dai sakamakon ɗan motsawar kasuwan nan wato fa coins da dama sun motsa, wadda kuma wannan sakamakon dalili ma akwai listing da wato katafaren exchange mai suna Upbit ta sanar da listing na coins ɗin, wadda daga bisani coins ɗin ya motsa ya dinga ba da riba har sai da ya kusa koma wato all time high nashi. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Pepe developers fa har sun fara aiki, inda suka yi burning na Pepe ƙwaya tiriliyan 6 da miliyan 900. Wato lalle wato fa sun dage wajen burning ɗin nan, inda kusan da farashin ya dinga motsa ya tashi da kaso 30 bayan fitowar wannan sanarwar na cewa sun yi burning na sama da tiriliyan 6, wadda kusan wato da muka leƙa wata exchange ma har ya motsa ya ma wuce haka ɗin. Sai kuma nan inda wato fa ita kanta kasuwar cryptocurrency ɗin, wato market cap na kasuwar ya ƙaru Zuwa wato kusan tun last April wato kasuwar bata kai wannan matakin ba, inda aka samu ƙarin dala biliyan 120 a rana ɗaya, wadda dai ana ta ganin kuɗaɗe suna shigowa cikin kasuwar ba ƙaƙƙautawa, wadda ake zargin wato kamfanin nan na BlackRock ya fara siyan bitcoins ta bayan fage tun kan ma a yi approving na spot ETF. Sai kuma nan inda wato fa wannan kamfanin na Microsoft wato fa ya yi investing na dala biliyan 3 da miliyan 400 a don faɗaɗa wato wannan fasahar ta AI da kuma cloud infrastructure a ƙasar wato Australia. Sai kuma nan inda wato fa wannan kamfanin na Ripple wato fa sun yi partnership da wannan Web3 platform mai suna Uphold, wadda wannan babban nasara ne gare su. Sai kuma nan inda wato fa aka gano cewa fa wannan kamfanin na wato MicroStrategy na Michael Saylor sun samu wato maƙudan riba bayan motsawar bitcoins da ya kai wato dala 35,000 ɗin nan fa, inda kusan duk da report ɗin ba daga gare su ba ne, wato fa an gano cewa da aka yi approximation, wato an gano cewa yanzu kusan sun samu riba ta kusan dala biliyan 1 a wato bitcoins ɗin da suke holding, wadda gashi nan wato a lokacin kafin wato farashin bitcoins ɗin ya motsa, lokacin wato yana dala biliyan 4 da miliyan 600, wadda bayan motsawan coins ɗin ya ba da kusan wato dala biliyan 5 da miliyan 400, wadda dai kusan wato dala miliyan 746 suka samu riba, wadda gashi nan Lookonchain su ne suka yi aikin wato lissafa wannan abun, wadda lalle wannan kamfanin na Michael Saylor lalle sun samu riba. Lalle maganan da ya gaya na cewa ba wauta suke yi ba a cikin investing na bitcoins, lalle maganarsa gaskiya ne. Sai kuma nan inda wato fa wannan mai sukar bitcoins ɗin wadda kusan ya saba, mai suna Peter Schiff, ya yi gargaɗin cewa fa wato fa akwai yiwuwar ya zama wannan dala 35,000 da bitcoins ya taɓa a yanzu shine peak price na bitcoins, wadda daga bisani yana ganin wato fa zai yi crashing nan ba da jimawa ba, wadda dai wannan kusan ai ya saba, maganar shi ba abun damuwa ba ne. Kusan kullum haka maganganunsa yake, ba a jin bayani mai daɗi a bakinsa, duk da cewa duniya ma ta san cewa wato fa kullum yana cikin sukar bitcoins. Sai kuma nan inda wato fa ai wani whale sabo wato fa ya kwakwashi Ethereum sama da ƙwaya wato 86,700 a cikin awanni 4, inda ya tura su zuwa wani wallet, wadda kusan idan irin wannan transactions ɗin za mu yi ta kawowa, ai sai labarin ya ƙare a transactions, wadda gashi nan inda The Data Nut suka bayyana a shafinsu na X, wato Twitter a da. Sai kuma nan inda wato fa yanzu next wato inda resistance level da ake tunanin wato Bitcoin zai ƙara kaiwa ya ɗan tsaya, wato shine next day target na farashin bitcoins shine dala 47,000 ko kuma dala 38,000, wadda gashi nan wannan hamshakin analyst ɗin wato Ali shine ya bayyana, wadda wato akwai yiwuwar ya kasance wato dala 38,440 ko kuma dala wato 47,360, wadda wannan shine hasashe na gaba kuma da ake yi. To, na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin namu na gobe. Allah ya ba mu sa'a, a huta lafiya. Allah ya sada mu da alkhairansa, amin.